Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da kama mutane uku da ake zargi da kashe wata mata da 'ya'yanta shida a Kano. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles murna bisa samun lambar tagulla a gasar kofin nahiyar Afirka. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce har yanzu shi ne gwamnan jihar Rivers duk da yunƙurin tsige shi da 'yan majalisar dokoki da jihar ke yi. Fiye da mutane miliyan 3 ne suka halarci maulidin Sheikh Ibrahim Inyas a jihar Katsina. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Lahadi 28 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Janairun 2026 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da kama wani Umar Auwalu mai shekaru 23 da mazaunin unguwar Sabuwar Gandu da Isyaku Yakubu wanda aka fi sani da Chebe mai shekaru 40 mazaunin unguwar Sagagi da kuma Yakubu Abdulaziz mai shekaru 21 wanda aka fi sani da Wawo wanda yake a zaune a Sabon Gida da ke unguwar Sharaɗa bisa zargin hallaka wata mata da 'ya'yanta su shida. Jami'an 'yan sandan sun ƙaddamar da bincike tare da farautar waɗanda suke da hannu a ciki bayan da aka samu labarin faruwar lamarin a jiya Asabar. Lamarin dai ya faru a unguwar Ɗorayi inda aka samu wata mata da aka hallaka ta da kuma 'ya'yanta shida. Daga cikin abubuwan da aka samu a wajen su akwai wayoyin hannu guda biyu da adda da kuma gora da kuɗin da wato suka ƙwace a wajenta da wasu wato muggan makamai. Rundunar ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike akan lamarin. A cewarta sun kama waɗanda ake zargin ne a tsakanin jiya Asabar da yau Lahadi. A cewar sanarwar, wanda ya jagoranci lamarin shine Umar Auwalu mai shekaru 23 wanda ɗan uwa ne ga matar da aka hallaka. Zuwa yanzu dai jami'an na ci gaba da gudanar da bincike domin wato ƙaddamar tare da kama sauran mutanen da ke da hannu a ciki. A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta taya ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles murna bisa samun lambar yabo ta tagulla a gasar kofin nahiyar Afirka wato AFCON ta shekarar 2025, inda ta bayyana rawar da ƙungiyar ta taka a matsayin abin alfahari da farin ciki ga 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Asabar, ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya jinjina wa 'yan ƙungiyar bisa yadda suka ɗaukaka tarihin ƙwallon ƙafa na Najeriya wato na Najeriya da zuciya ɗaya, ƙwarewa da jajircewa a tsawon gasar. A cewar ministan, Super Eagles sun nuna jarumta, haɗin kai da amincewa da juna tun daga matakin makonnin har zuwa busar ƙarshe a birnin Casablanca na ƙasar Morocco, wanda hakan ya zaburar da miliyoyin 'yan Najeriya a gida da kuma ƙasashen waje. Ya bayyana cewar irin wasan da suka yi ya wuce kawai buga ƙwallo, domin ya farfaɗo da kishin ƙasa da kuma kyakkyawan fata. Ministan ya ce samun lambar tagulla ya sake ƙarawa tarihin nasarorin Najeriya armashi a gasar AFCON tare da ƙarfafa martabar da Super Eagles ke da ita a nahiyar. Ya yaba wa ladabi da ruhin gwagwarmaya na ƙungiyar, musamman a wasannin da suka fafata a gaggan wato da gaggan ƙungiyoyin. Haka kuma ya miƙa godiyarsa ga masu horaswa, ma'aikatan tallafi da 'yan wasa bisa sadaukarwa da jajircewarsu duk da ƙalubalen da suka fuskanta. Ya jaddada cewar wasan nasu ya nuna muhimmancin aiki tare, imani da alfahari wajen wakiltar Najeriya. Ya ƙara da cewa wannan ƙoƙari ya sake tabbatar da matsayin Najeriya a matsayin babbar ƙasa a ƙwallon nahiyar Afirka.
Ko da yake ya bayyana cewar babban kofin ya suɓuce musu a wannan karo, ministan ya jaddada cewar an samu lambar tagulla cikin mutunci da ƙoƙari, kuma ba ta 'yan wasa ba ce kawai, har ma ta ɗaukacin 'yan Najeriya ce waɗanda suka ba su goyon baya kuma suka yi imani da su a duk tsawon lokacin gasar. Ya buƙaci Super Eagles da su yi murnar wannan nasara cikin alfahari tare da ɗaukar ta a matsayin abin ƙarfafawa, wato abin ƙarfafa gwiwa domin tunkarar duk wani ƙalubale na nan gaba. Sannan ya nuna godiya da jinjina ga yadda suka wakilci ƙasar. Fiye da mutane miliyan 3 ne suka halarci bikin Maulidi na Sheikh Ibrahim Inyas wanda aka yi a jihar Katsina. Mutanen da suka halarci Maulidin sun haɗa daga jihohin 36 na Najeriya da birnin tarayya Abuja, har ma da wasu ƙasashen maƙwabta. Shugaban ƙungiyar, wato shugaban kwamitin shirya taron, Sheikh Muhammad Hadi Balarabe, ya ce kusan mutane miliyan 4 ne suka halarta daga sassan jihohin Najeriya har ma da wasu ƙasashen Afirka. An gudanar da maulidin jiya Asabar a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke Katsina, wanda Majma'ul Ahbab Sheikh Ibrahim Inyas suka shirya. An fara maulidin ne da misalin ƙarfe 9 na safe, wanda aka samu cikowar al'umma a wurin. Da yake nasa jawabin, Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci al'ummar musulmi da su ci gaba da yin biyayya da kuma yin ɗa'a ga mahalicci. Sannan ya wato ya nemi ya roƙi Allah gafarar mutanen da suka gabace mu. Gwamnan jihar Katsina ya gode wa waɗanda suka shirya taron na maulidin a jihar. Wannan dai shine maulidin da aka yi na shekarar 2026 wanda aka zaɓi jihar Katsina domin gudanar da shi. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sake tabbatar da matsayinsa a matsayin gwamnan jihar, wanda ya bayyana cewar tsaro da kuma zaman lafiya, wato ba zai lamunci duk wani abu da zai kawo tangarɗa a sha'anin tsaro da zaman lafiyar jihar ba. Fubara ya bayyana haka ne a jiya Asabar yayin da yake bayani a matsayin babban baƙo a wani taro da aka yi a Fatakwal. Sannan ya tabbatar da cewar Zai ci gaba da aikinsa na tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma a matsayinsa na gwamnan jihar, wanda yake na farko domin wato alhaki ne na farko da ya rataya a wuyansa. A cewarsa, abin da ya fi muhimmanci a matsayinsa na gwamna shine ci gaba da aiwatar da alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar jihar. Gwamnan ya bayyana gamsuwarsa da yadda aka shirya wasan ba tare da wani wato wata tangarɗa ba. Wannan dai shine karo na farko da gwamnan ya gabatar da jawabi tun bayan da aka fara yunƙurin tsige shi da majalisar dokoki ta jihar ta fara. Majalisar dai ta yi yunƙurin tsige gwamnan, inda suka fara bin matakai, domin a cewar su gwamnan na karya kundin wato dokokin kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda hakan ya jefa wato ya sa suka fara yunƙurin tsige shi. Wata gobara ta ƙone gidaje da dama a sansanin 'yan gudun hijira a wato da ke Monguno a jihar Borno. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Nahum Daso, ya tabbatar da haka, wanda ya ce wutar ta fara da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin ranar Juma'a. Ya ƙara da cewa sama da gidajen 'yan gudun hijira 100 ne suka ƙone, duk da cewar ba a samu wato duk da cewar an samu asarar kayan abinci, amma ba a samu asarar rai ko jikkata ba. Kakakin ya ce zuwa yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike domin ƙiyasta asarar da gobarar ta haifar. Hukumar kashe gobara a jihar Oyo ta samu nasarar ceto wani mutum mai shekaru 37 a duniya bayan da ya faɗa cikin wata rijiya. An ceto mutumin ne lamarin da ya faru a jiya Asabar, kamar yadda suka tabbatar. Jami'an sun tabbatar da ceto mutumin bayan da suka samu labari tare da kai ɗaukin gaggawa a wurin da lamarin ya faru. A cewar su, lamarin ya faru da misalin wato sun samu kiran waya da misalin ƙarfe 9:26 na safe, inda aka ba su labarin cewar wani wanda ake kira Alhaji Salmi ya faɗa cikin wata rijiya. Tuni jami'an suka ɗauki kayan aiki tare da aike da jami'an su, inda suka isa wurin da misalin ƙarfe 9:29 na safe tare da kai ɗauki da kuma kuɓutar da shi. A cewar su, sun kuɓutar da mutumin a raye, wanda hakan ya sa suka yaba wa jami'an. Wasu da suka shaida lamarin sun bayyana cewar jami'an sun yi gaggawar kai ɗauki, wanda hakan ya sa suka samu nasarar wato ceto mutumin a raye. Bayan kuɓutar da mutumin, jami'an sun koma bakin aikinsu da misalin ƙarfe 9:55 na safe. Mai baiwa gwamnan shawara akan harkokin gobara a jihar kuma shugaban hukumar, Honorable Dr. Maruf Adebayo Akinwande, ya bayyana lamarin wato ya bayyana cewar suna nan za su ci gaba da aikin tabbatar da tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sannan ya buƙaci al'umma da a kowane lokaci su dinga ɗaukar matakan kariya domin kiyaye faruwar afkuwar haɗura makamancin wannan, musamman a wannan lokaci da ake na sanyi.
Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya.